Baban da yake kaurara magana akan haramcin riba. Mun ce a karatun baya riba yana nufin cin dukiyar mutane ba ta hanyar da ya dace ba, saboda ƙoƙarin ƙara yawan naka dukiyar. Misali, mutum ya baka rance, zan baka rancen 10,000, za ka mayar min da shi bayan kwana 3, za ka ƙara min 200. 200n riba ne. Misali, kuɗin kayan nan kuɗi hannu 5,000, bashi 7,000, cikon 2,000n kan riba ne. Ire-iren waɗannan su ne riba. Ina bin ka bashi, zaka dawo min da kuɗi ranan kaza, da baka samu a ranan ba sai na sake ƙara maka wani, riba ne. Ko kuma riban jinkiri, riban jinkiri, ga nawa yanzu amma naka sai zuwa anjima ko sai gobe, duk wannan babin riba ne. Wannan babin zai yi bayani wajen kaurara magana akan haramcin riba. Qala Allahu ta'ala, Allah ta'ala ya ce, allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithla riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Malam ya ce ila qawlihi ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Maganan Allah mai girma da ɗaukaka da ya ce waɗanda suke cin riba ba za su tashi ba a ranar alkiyama sai irin tashin wanda shaiɗan ya buge shi. Idan mutum shaiɗan ya buge shi, ya yi gamu, ya yake, kamar mai ciwon farfaɗiya yake, ai zai faɗi ko? Zai yiwu in ya tashi ma sai ya sake faɗuwa. Kenan a ranar alkiyama in ka ga wani in ya faɗi sai ya tashi ya faɗi, kar ka tambaya, wannan ka san mai cin riba kenan. Ba za ka ɓata bakinka ba, ka san mai cin riba shine ranar alkiyama za a gan shi yana faɗi yana tashi. To don Allah ina amfanin dukiyar da ya tara? Kuma fa lokacin da ya mutu, ya mutu ya bar dukiyar a duniya. Idan ma ya yi katari har ya mutu da dukiyar kenan. In ba haka ba, ba mamaki kafin ma ya mutu ya zama matsiyaci. Kuma sai ya je alkiyama yana shan wahala. To a nan riba me ya ci kenan? Zalika bi annahum qalu innamal bai'u misal riba. Wannan ya faru da su ne saboda lokacin da suke rayuwa a duniya suna cewa ai kawai saye da sayarwa tamkar riba ne, ai duka ɗaya ne. Abin da zai ce maka, kuɗi ai kuɗina ne ko eh, to ni na amince na saya shi akan haka. Kuɗi ai kuɗina ne ko eh, to dole ni sai ka yi mun ƙarin kaza, in ba ka yarda ba a bar mun kuɗina. Duk mutumin da yake cewa riba da kasuwanci abu ɗaya ne, to su ne ranar alkiyama za su riƙa tashi suna faɗi, kamar wanda shaiɗanin aljani ya buge. Wannan babban abun tsoro ne da ya zama wajibi mutum ya ji tsoro ya kiyaye shi. Ka tashi ranar alkiyama lafiya ƙalau ma ya aka ƙarata. Balle a ce ka tashi a matsayin wanda yana yin yanayi kamar wanda shaiɗan ya buge shi, kamar mai ciwon farfaɗiya wanda yake faɗi yana tashi. Kuma ranar alkiyama kowa ta kansa yake yi. Ko ka faɗi baka iya tashi ba ma, ba ruwan wanda zai. Ko.
Ko babanka ma ya ganka zai wuce, ko ɗanka ya ganka ma zai wuce, ko matarka ma ta ganka za ta wuce, domin ranar ta kai ta kai aiki, kowa ta kansa yake yi, ba ruwan wani da wani. In ka yi abin kirki, ka je da abin kirki, to ka tsira. In ka je da abin tsiya kuma ka ga tsiyarka wajen. Allah ka kare mu da iyawanka ya Allah, Allah ya gafarta laifukanmu. Allah ta'ala ya ce, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Shi Allah ya halatta saye da sayarwa amma ya haramta riba. Allah ya halasta a yi saye da sayarwa. Ka saya ka sayar ka ci riba. Allah ya amince. Amma riba Allah ya haramta. Kaga a nan shi Allah ya ce ba iri ɗaya ba ne, wannan halal ne, wannan haramun ne, su kuma sun ce duka abu ɗaya ne. To ai ko rashin kunyan nan nasu ma sun cancanci su shiga wuta. Ko? Tunda dai Allah ya ce shi ya halatta kasuwanci ne ya haramta riba. Su kuma sun ce innamal bai'u misal riba, saye da sayarwa kasuwanci tamkar riba ne, ba wani bambanci. Wasu suna nan sun ƙware yadda za su zalunci mutane, su riƙa tsotson rayuwar mutane suna morewa. Su kawai damuwarsu su tara duniya. Duniyar banza, duniyar wofi. Allah ka kare mu daga sharri ya rabbal alamin. Tayyib. Allah ta'ala ya ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbihi fantaha. Duk wanda wa'azi ya zo masa sai ya hannu ya daina cin riban. Idan ka ji wa'azi, da kana cin riba, kana tarawa ta hanyar riba, daga baya ka ji wa'azi sai ka hannu ka bari. Falahu ma salafa, to wanda ya samu a da an halatta masa. Wa amruhu ila Allah, al'amarinsa yana gun Allah. Wannan zahirinsa hujja ne akan cewa idan mutum ya riƙa tara kuɗi ta hanyar haramun, amma ba cin kuɗin mutane ta hanyar yaudara ba, ko ƙwace ko fashi ba. Idan misali a ce mutum ya riƙa yin kasuwancin giya, ya riƙa yin kasuwancin alade, ya riƙa yin kasuwancin abubuwa da musulunci ya haramta, daga baya sai ya ji wa'azi an ja kunninsa cewa Allah ya hana. Duk miliyoyin da ya tara da duk biliyoyin da ya tara, idan ya ji tsoron Allah ya bari, to Allah ya yafe masa. Wanda ya tara ta hanyar haramun sun zama halas, an halarta musu. Allah ya sa an fahimce ni. Ko wannan kawai ai ya isa ya nuna maka cewa musuluncin nan akwai sauƙi a ciki. Maimakon a ce duk kuɗin tun da ta hanyar haramun ka tara, to dole a je a yi sadaka da su, ko a tara a ƙona ko a zubar, duk ba a ce haka ba, an ce an halalta ma wanda ka samu ta hanyar haramun. Kawai abin da ake buƙata da kai shine a duk lokacin da an ce maka Allah ya hana, to ka ji tsoron Allah, na magana ya kai. Allah ya sa an fahimce ni. Wa man Arafa ulaika ashabun nar. Wanda bayan ya ji wa'azi an faɗi masa riba babu kyau kuma ya koma ya ci gaba da cin riban, waɗannan su ne. Ya ji wa'azi an ce masa riba babu kyau, taimaka ya ɗaya kuɗi biyu haramun ne, ya ji wa'azi sarai, ko an karanta masa ko an ba shi littafi ko ya saurari mai wa'azi ya ji an faɗi cewa babu kyau, kuma sai ya ci gaba da yi saboda yana tunanin ya bar wannan to ya za a iya tara, bari dai na yi ta yi, idan lokacin kafin mutum ya mutu ai sai ya tuba ya. To ana daga wannan halin kuma sai ya mutu, tunda dai mutuwan ba labari za ta ba shi ba, ba mamaki ma yana cikin harkar ne sai ya mutu, shikenan ga ƙaryarsa ta ƙare, ba abin da zai je ya kare kansa gun Allah, kuma duk abin da ya maƙale a zuciyarsa Allah ya sani, ba wani ƙaryan da zai yi. Saboda haka yana da kyau a ce da zaran ka ji an ce wannan abun Allah baya so, to ka yi ƙoƙari ku yi ban kwana da abun gwargwadon iyawa, ka daddage, ka daddage, fattaqullaha mastata'tum, ka daddage ka ga cewa ka bar abun. Ba a nan yana nufin ka bar saɓon Allah gwargwadon iyawanka ba, a'a, biyayya ga Allah ne gwargwadon iyawanka, amma saɓon Allah annabi ya ce ma na haitukum anhu fajtanibu, duk abin da na hane ku ku bar abun, ku nisanci abun kwata-kwata. Yanzu tun da zahirin Alƙur'ani ya hana riba, to kai ƙoƙari ka nisanci riba kwata-kwata.
Allah ya sa an fahimce ni. Kar ka zauna kana jiran to ai malam wani ya ce kaza. Wani ya je yana ta murɗa magana, yana haɗa ƙarya da gaskiya, kai kuma ka je ka amince, wannan kuskure. Da zaran ka iya sanin cewa wannan abun haramun ne, to ka guje ma haramun. Ka daddage duk ƙoƙarin da za ka yi, ka dage ka guje ma haramun. Faman arafa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Dukiyar riba Allah yana kwashe masa albarka. Idan an bar maka kuɗin a hannunka kenan. In ba haka ba zai iya yiwuwa ma Allah ya sa bala'i ka je ka yi asara ka koma ba ka da komai abin tausayi. Tunda na yi imanin ko kai ma dole za ka iya sanin a cikin 'yan kasuwa akwai wanda daga baya Allah ya jarrabe shi ya koma ba shi da komi. To ai kai ba a rubuta a goshinka cewa ban da kai ba. A nan in kana son ka tsira daga bala'in Allah, ka yi ƙoƙari ka yi ma Allah biyayya. Wanda ya yi ma Allah biyayya shine yake tsira daga azaban. Nau'in azaban Allah suna da yawa. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. In kun yi godiya zan ƙara muku, la in kafartum, in kun butulce, inna azabi la shadid, azaba ta tana da tsanani. Nau'in azaban kuma kai baka sani ba. Allah zai iya bullo da nau'in azaba ta kowane ɓangare. Idan kana lura da rayuwar mutane a yanzu, ko da shike wasu dai rashin lafiya ne kawai, amma wasu gaskiya Allah yana jarrabe su da bala'in ne sakamakon laifukan. Allah ya sa an fahimce ni. Wani ya yi rashin gaskiya ne ya yi yawa, ya tara kuɗi ta kowane irin hali, sai Allah ya haɗa shi da wani bala'i, ba dama ya ci kuɗin. Shi kenan ya zama mara lafiya misali, da ba dama ya ci abinci mai kyau. Dole sai ya yi haƙuri ya riƙa neman acca yana ci. Ba dama ya ci mai kyau. Nama da abubuwa masu daɗi da zai iya ci da kuɗin Allah ya tare masa ne. Inda zai iya samu kila ya riƙa biyan buƙata da mata, Allah zai iya kulle hanya. Abubuwan jarrabawan Allah suna da yawa. Abin da za mu yi ta yi bayan Allah yawan tuba. Zunubi ba wani ɗaya daga cikin mu da zai ce ya tsallaka ya yi zunubi. Kowa yana yin zunubi. To dukan mu kowa ya yawaita tuba. Allah ya ce wa tubu lillahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah dukan ku masu imani domin za ku rabauta. Kenan a nan kowa zai riƙa ƙoƙari yana duban ayyukansa. Wannan shine babinmu na baya al-muraqaba. Mutum ya zamo ya mayar da hankali kan duk abin da yake yi, ka sa ido, ka riƙa la'akari. Idan ka je misali ka samu wani kuɗi, to ka riƙa damun kanka, wannan kuɗin ta yaya ne na samu? Yanzu hanyar nan da na bi na samu kuɗin nan yayi daidai kuwa? Anya. Amma a ciki anya ban yi kaza ba kuwa? Za ka riƙa duban ayyukan. Allah ya sa an fahimce ni. Kullum kana tuhumar kanka. To wannan ita ce nafsul lawwama. To da yawa tana samun taimako da ramar Allah. Idan ka damu kana tuhumar kanka akan abin da ke tsakaninka da Ubangiji, babu shakka Ubangiji zai so. Allah yana son mai tsoronsa ne wanda hankalinsa yana tare da shi a kowane lokaci. Idan kullum hankalinka na tare da Allah, kana duban ayyukanka, kana ma kanka hisabi, to kai ɗan son Allah ne. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kowace rai da Allah ya ce ku ji tsoron Allah, sai ya ce to kowace rai ta riƙa duban abin da take aikatawa saboda gobe kiyama. Kowa duk abin da kake yi kana cikin lissafi. In ka samu kuɗi ka riƙa tuhuman kanka, ta yaya ne na samu kuɗin nan? Idan ka samu bala'i ka ce me ya kawo bala'in nan? Ai zai yiwu na yi laifin kaza, na yi laifin kaza. Allah ya sa an fahimce ni. Duk abin da kake yi kar ka tuhumar kanka, kar ka zauna kawai hakan. In za ka yi magana ka riƙa duba magana. Me zai sa na faɗi wannan magana? Riban me zan ci? In za ka yi magana wani anya ba gulman wani zan yi ba kuwa, me ya amfanin wannan magana? In na yi wannan magana riban me zan ci? Za ka ba da labari wata rana ana dandali, ka tambayi kanka riban me zan ci in na ba da labarin? Allah ya sa an fahimce ni. Kar ka zamanto gaula, duk abin da harshenka na son faɗi shikenan ka ba shi dama. Duk abin da idonka ke son kallo shikenan ka ba idon dama. Ba ka la'akari da abin da ke kaiwa ya kawo, kar ka buɗe wannan saboda wannan aji. Kenan a nan idan mun fahimci waɗannan bayin Allah, to wajibi ne ya zamanto muna sa ido, muna yin muraƙaba cikin abin da muke yi.
Tayyib, Allah yana kwashe albarka ko kuma ya ƙwace dukiyan a zahiri idan ya zama riba, amma dukiyoyin sadaka Allah ta'ala yana ƙara musu yawa. Wannan kenan ana ba ma ɗan kasuwa mai wayo shawara ya riƙa yawaita sadaka. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wuce wajen kasuwa, ya samu suna harkoki. Manzo ya ce, ya ku taron 'yan kasuwa sun juya. Manzo ya ce, ku riƙa tsarkake kasuwancin ku da sadaka, ku riƙa haɗa kasuwancin nan naku da sadaka. Saboda haka yana da kyau 'yan kasuwa su saba da yawan sadaka. Kuɗin da za ka yi sadaka da shi ba an ce ka kwashe dukiyan ko rabin dukiyan ka bayar ba ne. Sadaka ne, ka riƙa kyautata ma bayin Allah, ka riƙa yin sadaka. Ana son ɗan kasuwa ya riƙa yi duk abin da yake yi yana sanin cewa arziki na Allah ne. Saboda haka duk abin da yake yi ya riƙa kyautata ma bayin Allah. Wajen saya yana da sauƙi, wajen sayarwa yana da sauƙi. Wannan na gaban goshin Allah ne, Allah na son shi. Allah ya sa an fahimce ni. Yawan ba da sadakoki, duban wasu bayin Allah a riƙa kyautata musu. Ka riƙa duban wasu bayin Allah nagartattu kana zuwa ka kyautata musu. Wannan yana cikin abin da zai sa ɗan kasuwa ya ci riba, ya samu albarka cikin harkansa. Allah ya sa mu dace. Tayyib. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim. Lallai Allah baya son duk mai yawan kafirci kuma mai zunubi. Mutumin da yake yawan kafirci yana zunubi, Allah baya son. Yawan kafirci, ka riƙa yin abin da zai zama ko ka kafirce ma ni'imar Allah ko ka kafirce ma Allah a bayyane, kafirci da zai fitar da kai a musulunci, Allah baya son ka riƙa yin haka. Allah ya sa an fahimce ni. Kafircin ni'ima, idan Allah ya sa ka samu kuɗi ko a harkan kasuwanci ko a wata harka daban, kuma ka nuna kana ji a jikinka cewa dabararka ce, wayonka ne, iyawanka ne, a to dabarun ka iya ba, wannan duk shirme ne, shaiɗan ne ke baka wahala. Allah ya sa an fahimce ni. Kar kuma ka danganta abun zuwa ga wani bawan Allah kai tsaye, a'a, ka ce Allah ne ya baka sannan wani, ko Allah ya baka ta hannun wani, wannan abu mai kyau. Ya zamanto duk abin da ka samu kana tunanin mai bayarwa na gaskiya Allah. Allah baya son mai yawan kafirci. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullah, ya ku waɗanda suka yi imani, in ji Allah, ku ji tsoron Allah. Wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ku bar abin da ya sauran riba in kun kasance ku masu imani ne. In kai mai imani ne, kana daga yin riba sai an faɗi maka cewa wannan riban haramun ne, ko irin kalan wannan harkan da kake yi akwai riba a ciki, to ka ji tsoron Allah, abin da ya saura ka bari. Ka roƙi Allah ya gafarta maka wanda kai a baya. Dukiyarka dai naka ne. Kawai abin da ake so shine ka tuba tsakaninka da Allah ka daina yi. In ka tuba tsakaninka da Allah ka daina yi, to abin da ka samu ta wannan hanyar an halalta maka, ba komai. Kenan a nan yana da kyau a ce mutane a harkokin kasuwanci mu mayar da hankali. Harkan kasuwanci dai yana daga cikin mafiya muhimmancin abin da suke kawo kuɗi. Allah ya sa an fahimce ni. Ban ce ba a samun kuɗi ta hanyar gwamnati ba, amma yawa yawan masu tarawa ta hanyar gwamnati yawa yawa ba na gaskiya ba. To kuma ko a hakan ɗan kasuwa ya fi su tara kuɗi. Yanzu idan ka je banki ana rashin kuɗi, za su ce da kai ka jira 'yan kasuwa su kawo kuɗi. Saboda masu kuɗin gaskiya su ne 'yan kasuwa. Allah ya sa an fahimce ni. Kuma ko kai yanzu ina ce da kai a duniyar Afirka nawa ya fi kuɗi, aka ce ɗan kasuwa ne ba ma'aikacin gwamnati. A wannan halin kenan kana fahimtar cewa mafi muhimmancin hanyar da ake samun kuɗi kuma ta halal hanyar kasuwanci ne. To a nan tunda wannan hanyar ita ce mafi muhimmancin hanya da ake samun kuɗi, yana da kyau a ce mun ba ta muhimmanci. Kuma bisa hikimar Allah, Allah yana ba da alheri sosai a ciki. Kuma za ka riƙa yin mamaki, za ka ga mutum yana kasuwanci, ɗan abin da yake tarawa ko yana kai komo da shi a wajen neman kuɗin, za ka samu abun bai taka kara ya karya ba. Kai la'akari za ka ga abin da wani yana ɗan yi ba wani kuɗin kirki ne ba, za kai ma za ka rena abu.
Amma da hikiman Allah, Allah sai ya sa masa albarka a ciki kuma ya riƙa ciyar da kansa da matansa. Lokacin da na je tafsir a Abuja, na tafi yawo da kafa ta wani hanya, sai na ga mai tallan raka can ba. Ai mun gane mai raka can ba ko? Mutum zai sa katako gwangwala sai ya kawo ya sa su allura, su musalla, su zare lilo, su fil, su reza yana sayarwa. To na ga mutum a gurin ba mutane sosai ba. Na ga mutum yana tallan abu. Da lokacin da na gaishe abun da ya zo zuciya na ce, oh, wannan ya yake ya samu abinci Abuja. Abuja kana sayar da lilo, kana sayar da reza, abinci ya zai iya samu. Abin da kawai tunani na ya kare a kai shine tuna cewa lallai Allah yana sa albarka a harkan kasuwanci. Kuma ka yi la'akari da ɗan shaguna kamar masu tebul ƙananan nan, za ka samu wani ya ɗan sa tebul, jarin da ke kan tebul ɗin tsananin sa ce an samu 30,000, wani ma bai wuce 20,000 ba in ya kai. To amma da hikiman Allah sai ka ga ɗan wannan abun ya riƙe shi yana samun abinci. Wani za ka samu yana sayar da su key holder, sai ka ga ya zama mai kuɗi. Allah ya sa ana fahimta ta. Na iya sanin wani wanda na san harkansa yana sayar da key holder ne a cikin wheelbarrow. Zuwa yanzu da nake maka wannan magana, na san yana da gidaje wanda ni na sani, na san sun kai guda uku masu kyau kyau. Kuma na san cewa mun je aikin hajji tare. Na san ya kai maman shi aikin hajji, kuma har aiki shi kenan. Abin da ya fara da shi kenan. To me yake sa mutane girman kai ba sa son yin abu? Wani zai zo zai ɗan fara yana tura ko kuskus, yana tura ruwa. Na san wani yaro ma haka, sai da yaro bai kudu ya tara da yawa ba, amma na san yana tura kuskus. Daga baya na san ɗan abin da ya samu ya bari ya fara zuwa kasuwan ƙauye. Kuma Allah na sa masa albarka ya ci. Yana da kyau a ce mutane masu zaman kashe wandon nan a riƙa ba su shawara su daina. Zaman kashe wando, hiran ba gaira ba dalili, gulmace-gulmacen nan su suke hana a samu arziki. Arziki nufin Allah ne, amma Allah yana son ka tashi ka nema. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce, wa fi kulli khairin ihris ala ma yanfa'uk. Duk inda ake samun alheri je kai kwaɗayin abu da zai amfane ka, kai ma ka nema. To wani kuma shi wawa shi yake girman kai ne ya masa yawa. Wato shi a gan shi yana sayar da wannan yana ya fi ƙarfin haka. To sai dai kuma abun mamaki, lokacin da yake gani ya fi ƙarfin a gan shi yana sayar da wani abu yana neman na halal, a daidai lokacin kuma yana ya san cewa bai fi ƙarfin ya je roƙo ba. Eh wallahi ina jin yunwa, taimake ni. Wani akwai ₦100 a wurin? Akwai ₦100, je kai nema mana in gaskiya ne. Akwai ₦100 da shi bai je ya nema ba, da shi zai samu ₦100 ne ka ce mishi akwai ₦100 a wurin. Zukatan wasu ne nakan yi mamaki yanda mutum zai bari zuciyarsa ta mutu. Ka yi fata a zuciyarka a ce kai ne za ka iya taimakon wani, ba kai ne kake jira a taimake ka ba. Ka ce a zuciyarka duk ranar da ka ga ana taimakon ka to lalura ce. Amma in ba haka ba, ya kamata a ce kai ne kake taimakon wani, zuciyar mutum kenan. Allah ya sa an fahimci ni. Allah ya sa mu dace. Wa amma al-ahadith, malam ya ce amma hadisai fi sahihaini cikin Bukhari da Muslim, wa shiya mashhuratun, suna da yawa shahararru. Wa minha, daga cikin su akwai hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu da ya ce, ko kuma as-sabiq wanda ya wuce a bayanin ɗazu a babin da ya zo kafin wannan babin. Akwai hadisin Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qali ya ce, la'an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akila riba wa mukiluhu ko wa mukiluhu. Zada Tirmizi wa ghairihi wa shahidaihi wa katibahu, cewa Allah ta'ala ya tsine ma mai cin riba da mutum biyu da za su zamo shaidu akan riban. Okay. Mai cin riba da wanda ake ciyar da shi riba, shi ma la'ananne ne. Muslim ya rawaito. A ruwayan Tirmizi ya ƙara ya ce, Da mutum biyu masu ba da shaida akan riba. Wannan yana buƙatar ƙarin bayani, domin zahirinsa yana nufin cewa idan mun yarda kuɗin banki duka riba ne, to tabbatacce kenan duk wanda ke aikin riba, mai aikin banki zai zamo la'ananne. Shi ne abin da za a iya fahimta. Allah ya sa an fahimce ni. Amma maganin a nan shi ne, addinin Musulunci yana son neman sauƙi. Inda yadda za a yi a ce muna da bankinmu na Musulunci da Musulmi zalla, akwai kuma na sani. Yana da kyau a ce ire-iren waɗannan bankunan mu mayar da hankali da kai ajiyarmu a wajen. Idan akwai matsala, to ba laifi mu je wanda ba su ba, amma mu dage wajen buɗe account ɗin da ba za a riƙa ƙara mana kuɗin ruwa ba. Tunda dai account ɗin kala-kala ne, akwai saving ko akwai current. Saving daidai kuɗinka, abin da ka ajiye abin da za a baka. Current ana sa maka kuɗin ruwa a ciki. To a nan yana da kyau a ce ka je ka buɗe account ɗinka, in so samu ne ka je bankin da yake yin tsarin Musulunci ya fi kyau. Idan hakan bai samu ba, ka je bankin da ba yana tsarin Musulunci ba ne, to ka tabbatar da cewa abin da kake yi a wurin kana amfani da account ɗin da ba a ƙara maka kuɗin ruwa. Wannan shine abin da ya dace. Idan kuma dalili ya sa ka je ka buɗe account ɗin da ana ƙara kuɗin ruwa, to ka yi ƙoƙari kuɗin ruwan ka riƙa cirewa daban kana aikin addini da shi. Kar ka bari ya haɗu da dukiyarka. Allah ya ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Kar ku nufi mummuna kuna riƙa ciyarwa daga ciki. A nan dukiyar da ake tarawa a kuɗin da ake ƙara maka a banki, to yana da kyau a ce misali ka riƙa yin ayyukan alheri, ka taimaka ma marayu da shi misali, ka ɗauki nauyin wasu matalauta ko waɗanda ba su da halin da za su iya zuwa karatu, ka biya musu je su yi karatu. Tunda idan ka bar kuɗin zai yiwu a yi amfani da shi ba ta hanyar da ya dace ba, kuma wani ne zai ci a banza. To a wannan halin ka yi ƙoƙari kuɗin ya mutu ta hanyar aikin alheri, ya fi dacewa. Lokacin mu ba. Lokacin kiran sallah ya yi? Ko da saura? Za ka yi na Usama ko? Kana jin daɗin karatu ko lokaci ya yi ba za ka faɗi gaskiya. Da kawai lokacin ko babu, domin babi ne a gabanmu. Lokacin ya ƙare. Allah ya karɓi wanda muka yi ya ba mu ladansa. Yau dai babu tambaya ko? Mun sha fari, Allah ya karɓa mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.